Kin ga wancan gate ɗin gidan da nake gani? Shine gidan namu. Ina so in kin tashi zuwa ki je musu kamar yadda ne muke bayani a baya. Saboda kada ki je da kayanki. Ko da ke yana da kyau ki je da kayan naki. Amma ya zama dole ki yi haƙuri da duk abin da ke gani, kuma ki bi ta ki taka tsantsan. Ba na so mu samu matsala.
I am very serious, ba matsala, kuma insha Allah zan bi duk dokokin da ka shanya mini saboda in ga mun ci burin.
Excuse me. You have to be careful saboda na ga duk kalma da ki kai sai kin hada da Turanci, kuma ba na so mu je a rakoki ko a samu matsala. Wani in baki manta ba, na taɓa gaya miki ina da ƙanne Awal da Khadija. Ya zama dole ki kula da su. Kin gane? Saboda kin san irin wannan abun ya zama dole mutum ya taka tsantsan.
Sorry, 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 what no problem. A nan gaba ba zan ƙara ba. Yanzu ma saboda kai ne shi yasa nake Turanci, amma insha Allah idan har na shiga cikin gida, duk dokokin da ka shanya min zan bi su saboda in ga mun kwaci abin da kake nufi.
Ok, ba matsala, yanzu za mu yi tafiya kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yaya?
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Zauna mana ga guri. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ce ku dai lafiya, sannu da zuwa. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Wallah.
Lafiya ba lafiya ba.
To.
Hajiya, hankali na a tashe yake. Saboda yaron nan ya je gida ya same ni da barandami da gariyo, ya ce shi lallai ne sai ya zamanto cewa an zo an raba gado an bayi nasa rabon. Idan ba haka ba zai kashe ni, ya kashe ki, ya kashe ɗauran 'yan uwansa. To shi yasa na ga cewa abin da ya fi kawai zan ɗauko komai da komai naku a je kotu, alƙali ya raba kowa, kowa ya ɗauki nasa kasa.
Shi kenan, ya fi sauƙi.
Shine kawai kwanciyar hankali na.
Haka ya ce?
Haka ya ce.
Kai.
Ina Awal da Khadija?
Salamu alaikum.
Ka dawo?
Eh wallahi mama. Awo, barka zuwa.
Barka.
Ina wuni?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
A lafiya lau. Ai yanzu nake tambaye ka wajen Ummu.
Wallahi makaranta na je, shi ne yanzu na dawo.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Kuma Awal a kiyaye.
In Allah ya yarda.
A ci gaba da yin karatu.
In Allah ya yarda.
Kana ji ko? A ci gaba da karatu.
Insha In Allah ya yarda.
Kada a dinga shashanci. Allah ya tallafa.
Amin, sauka lafiya.
Allah ya taimaka.
Na gode. Amin.
Allah ya shi albarka. Allah ya shi albarka.
To yaya? Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na san a gaggauce kike da ki ji abin da yake bakina yake, wato ina nufin yake cikin raina ko?
Wadaf kenan. A shirye nake da in ɗau duk abin da ka faɗa mini, kuma ka gaggauta gaya mini magana da kake so ka gaya mini. Sunana kenan immediately. A shirye nake da in maka duk abin da kake so ka faɗa kawai.
Solely ina so in aike ki gidanmu. Za ki je ki min wani aiki. Idan kin tashi zuwa gidan, ina so ki je a matsayin ki na marainiya, inda za su tausaya miki. Ke kuma ki musu makirci irin naku na mata.
Ina jin ka.
Haka kuma ki gaggauta yi musu abin da ke gaje yi. Solely wannan shine shafi na farko da muka fara budewa a cikin abin da ya kamata mu yi. Sannan kuma ina so daga baya za mu samu cin nasara. Daga nan kuma sai mu samu cikar burinmu. Ina so ki je ga cikin gidan mu ki kashe mahaifiyata.
Mom ɗinka? A gaskiya ba zan iya kashe mahaifiyarka ba.
Ashe dama kurin da kike na banza ne. Ashe dama kurin ki da kike kina shan ƙwaya kina mai, ashe iyakacin ki shan ƙwaya, ke baki ma cika takadiriya ba kenan. To idan na ce ki kashe ta, mahaifiyar ki ce? Eh? Mahaifiyata ce, ni ta haifa, kuma dan ta kashe ni ne asara, kuma ni ba wata asara ba ce a gare ni. Kuɗi nake nema, Na ga zan mene dan na samu kuɗi zan kashe mahaifiyata.
Shikenan, hakan ka zaɓa. Mamar ka ce ba mamata ba. Amma ni kawai abin da ya sa na ce ba zan iya ba, ba wai ina tsoro ba ne ko kuma wani abu. A'a, zan iya aikata fiye da abin da kake tsammani. Kawai tausayi ne. Tausayin ta nake ji, amma da yake ka ce a kashe mahaifiyarka, abin da ya shafe ni, mamar ka ce ba tawa ba. Shikenan, abin da ka zaɓan ma kanka, dole ne ta koma lahira. Wannan ba da jimawa ba, insha Allah sai mun samu nasara akan abin da kake nema.
Ke to da ake zauna. Sorry. Ya haƙuri.
Ina jin ki.
A makaranta ne. Wata ce wai ita wai a ajin wai ita wai dan tana tsafta, ni bata san na fi ta tsafta ba, wai an irin malamai sun zo wai a gane waye mai tsafta a makaranta da mai ƙoƙari.
To.
Wai kawai ta tafi ashe a bayan baya ma duk ya yage. Nan a bayan
Da ma gaya miki tsafta?
Kawai dai aka yi to in aka bani na ci.
Yes, waye? Shigo. Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Daga ina? Daga nuna fuskan ni ban san ta ba.
Sunana Asma'u. Sunan babana Ahmad, an haife ni a garin Jos ne.
Asma'u, ki yi haƙuri, duk abin da ya faru. Insha Allah nan gidan za a taimaka miki, babu wani matsala. Saboda haka za a ɗauki ki kamar ɗiyan nan gidan. Kin ji? Ko ba ka ba, Umma?
Haka ne. To, ku tashi ku shiga ciki.
Na gode Umma, Allah ya saka da
Kar ki damu. Nan gidan kamar kina cikin gidan ku ne, kuma zan riƙe ki tamkar ni na haife ki, kin ji ko? Kai ta ɗaki ta yi wanka ta ci abinci, kin ji ko? Kar ki damu.
Wallahi in ba da musulunci ba, ba dan darajar musulunci ba, in ba zan ce miki ba, saboda musulunci zan ce miki amin wa alaikum salam. Haka muka yi da ke? Kin tafi kin ban da yara, in sun yi fitsarin kwance ni zan wanke, idan sun yi kashi ni zan musu tsarki. Kin je kin zaman ki, ne miki waya, na gaya miki cewa Alhaji Allah ya mai rasuwa, kuma kin ji. Amma maimakon ki zo, yau kwanansa 20 da rasuwa, sai yanzu kika ɗauko jiki kika zo, kin gama biyan buƙatar, kin gama komai da komai.
Allah sarki, waya ce ta faɗi.
To idan waya ta faɗi, ba akwai lambar ba, kin riƙe ta aka ba, kuma kin ba ƴan uwanki, ba za ki karɓa hannun wajen ɗan uwan naki ki bugo min ba, ya ce ga dalilin da ya hana ki zuwa dawowa ba. Sati nawa kika ɗauka? Ba sati ɗaya kika ce da ni ba? Yau watan ki biyu ba. Shiga da kayan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maimuna. Sannu da zuwa. Sannu, sannu, sannu. Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? An bar wasu lafiya?
Lafiya kan. Allah ya cika.
Amin, amin. Alhaji kwana ya ƙara ta, me za a ce ni sai haƙuri. To me za a ce? Ki haƙuri, ki daina kuka. A da ita ce komai. Lafiya lau.
Ya haƙuri.
Ina gajiya da godiya. Gidan Malam Yusuf ce? Sannu. Ai sun zo min gaisuwa. Sai sun zo min gaisuwa. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Saka da alkhairi. Allah ba da lada.
Amin.
Hello?
Eh, na gama komai da komai, so ran irin so kaɗan da in gama. Amma kai ma ka riƙa kira na ba irin wannan lokaci ba, za su iya gane ni. Yau.
Asma'u. Na cika je da wannan tsofan daren haka.
Cikina yake min ciwo, kin san abincin birnin da mu ɗan kawai ba mu saba ba sai ta mana zawo.
Awal. Ashe ka dawo?
Wallahi na dawo.
Ai na je can falon ban.
Mun je can falon ne ba.
Kai.
Ina yau.
Lafiya lau. Sannun ku kuna ta hutawa. Eh. Bismillahirrahmanirrahim.
Amma wai waye abincin nan ba daɗi.
Ba Awal. Ka dai faɗa kawai da son ranka ne. Ka ci wannan abincin ko bai daɗi ba? Wannan abinci da aka yi shi ko a restaurant ma sai haka?
Kin ji wa Umma, tun ɗazu da yake cin abincin nan bai yi magana ba wai sai yau. Sai da ya gama ci ya ƙoshi sannan wai abinci bai yi daɗi ba.
Ai ke ma mama kin faɗa. Ya faɗa ni haka kawai saboda a ce ban iya ba. Mama ta ce na iya abinci bayan da za ka yi gani. Kuma na tabbata abincin nan da kake ci santi ne kake ta yi.
Bai face haka ai har a ba su ya ci koshi ko? Ba ya ake ba yayan ku ne.
Kin ga gaskiya an gaya miki ma gaskiya girkin nan fa yi daɗi.
A gaban ku ne faɗin wannan magana? Saboda rashin kunya to bari tashi ba ku guri.
Mama, kai mama.
A ba mama.
A'a, ku zama.
Umma, ki zauna ki.
A'a, ku zaman ku ne.
Shikenan yaya Awwal da Asma'u sun zama masoyan juna. Allah ya tsare ku daga sharrin mahasada.
Kin ji ki da wata magana ke kuma. Me ya kawo wannan magana shi kuma?
Oke, baki san maganar da na miki ba.
A'a, ni ban sani wani ba, ba komai tsakanina da shi ne yayana ne.
Yayi kyau. Kin zo kin yi kwanciyanki akan kujera, kin miƙe kafafuwa, ba ruwanki da mutuwar mama da ta yi. Ba wani labari, ba wani komai, kin zo kin ɗauki waya ke ga Isu Samuel kin sa kin zo kin zauna.
Ke da Allah dakata malama. Uwarki ta mutu ba uwata ta mutu ko kuma da ubanki ya mutu ubana ya mutu. Kika ki shiga taitaiki, na ga kwana biyun nan kina so ki shiga min rai. Dama na gaya miki, dama tabarman bakuwa na shimfiɗa mu. Kuma idan har baki shiga taitayanki ba sai na ci ubanki a gidan nan. Kin gani na yanzu? Dan baki shiga hankalinki ba ko wobin lahalizin Allah sai na kakkarya ki, sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan. Ki shiga hankalinki, ni ba tsariki bace.
Uban kuturu yayi kaɗan. Kin ji ni ko?
To yau ko zaki ci ubanki a gidan da saboda sai na nuna miki ni babbar yar bariki ce. Ki mutu.
Kika ji min ciwo ko?
A na yanki.
Kika ji min ciwo ko?
Na ce zaki iya ramawa ne har yayin naki shi.
Girman Ubangiji sai na nuna miki cewa ni ba irin
To me yake tsaya kina kallo na? Na rantsi da Allah idan ka ci gaba da mini irin wa'annan magana kafin. Na rantsi da Allah sai na kashe ki a wurin, idan na kashe ki kuma na kashe banza. Yayin nan kuma yana zuwa zan tura ki a kai shi. Tafi can. Ni kada in yi rayuwa na. Wallahi tallahi ki daina mini irin wannan magana, idan ba haka ba zan kwakwata ki da mari. Iska. Da bisan mutuncin mutane.
Assalamu alaikum. Ah, me nake gani ne?
Abin da suka gani maka.
Wai lafiya ne?
Abin da idanuwa.
Yanzu abin da ke mana shine kin saka mana kenan. Abin da ya kaki cikin gidan nan kenan.
Kwarai, na riga kuma na samu.
Kawo katto. Ne kika yanka?
In kashe ka, in kashe kanwa, na kashe banza.
Dama abin da yake saka mana da shi kenan. Abin da ya kaki wannan gidan kenan.
Wallahi na riga na shigo gidan nan. Ko kuma sai na ci ubanku ɗai bayan ɗai, matsiyata in iska. Ba zan kwanta ba, dole ne sai na kwanta.
Ki wani irin wulaƙanci ne wannan? Ko baki san ciwon dare yayi bane? Tashi mu je mu kwanta.
Ba zan kwanta ba. Dole ne sai na kwanta. Dole ne sai na kwanta, ba zan kwanta ba, ka je kai duk abin da za ka yi.
Ke. Ne ki ga wannan magana?
An gaya maka ba zan kwanta ba. Dole ne sai na kwanta. Babu tilas a cikin wannan al'amari.
Ke, Allah tashi mu je mu kwanta da Allah.
Ba zan kwanta ba, dole ne sai na kwanta, ka ƙyale ni, ba zan kwanta ba.
Ke ni kike ga wannan abin nan ina matsayin mijinki ne zaki ga wannan magana ke yake jefe da abin bulo?
An gaya maka tsoron ka nake, ba zan kwanta ba, sai ka je kai duk abin da za ka yi.
Baki san cewa ni a matsayin mijinki nake bane?
Miji a haka ba zan kwanta ba. Ai ba aure na ba kake. Zaman dadaro muke da kai, don haka babu tilas a cikin wannan al'amari. Wanda suke zama aure maya suka kare, balantana ni da kai, babu tilas.